Aka fara kuma
Assalamu alaikum la famille. Wato gashi nan gurin muna Maraɗi. Wanga jama'a suka ce Tchiani yayi mi?
Tchiani yayi Daidai.
daidai. Tchiani yayi mi?
Kama mai.
Daidai.
Allah fara gani a ƙasa.
To Merci.
Muna gani a ƙasa.
Eh?
Saka mana
Shi yasa na ce il faut que mutane su ga taitayin su fa.
Kai ƙwarai.
Ba wanda shugaba zai sake ɗage ma ƙoha.
Ƙwarai.
Ka yi katutu ka ci arzikin mutane.
Kuma a ƙyale.
Wai zo ya ƙyale ka. A wannan ba Tchiani ba ne. To da haka kun san me ya kira na? Duk inda kuga aikin asha wata badakala. Kada ku jira. Shi shugaba ba dole ba ne san abin da ke faruwa can ƙasa. Amma a matsayin mu na 'yan ƙasa, duk wani aikin ashe da za mu gani, wallahi za mu ɗauko mu shaida mishi.
Gaskiya ne.
Da haka kada wani wai ya zo ya muku soki burutse muku barazana. Da kun ga abin da bai ba, ku yi ƙoƙari sanar da shugaban ƙasa.
Gaskiya ne.
Da haka wanga jan kunne ne ga dukkan duk wani ma'aikaci da Tchiani ya naɗa. Kowaye ku ce, kowaye. Kowaye, ba wani wai waye wai, wallahi kowaye. Saboda mu ba ma yarda ba a ɓata mishi tahiyar shi. Ba mu yarda. Kenan duk wanda aka ba makami matsayi, wallahi tallahi shugaban ƙasa ya bashi saboda amana. Idan ya fara soki burutsu muka gani, za mu ɗauka mu haɗa shugaban ƙasa kuma ya tsige shi, ya cire shi, ya kawo wanda ya dace. Monsieur le Président, kana da goyon bayan 'yan ƙasar ka 100%.
100%.
Ku ce mun Tchiani ya yi daidai, ya yi daidai.
Muna da goyon baya.
Merci la famille. Merci la famille. Mai magana na kuna da kullum Peace Ambassador. Dan uku mai son zama lahiya. Salamu alaikum.
Aiki zan yi tukuri fi sabilillahi saboda ƙasata, ba saboda abin da zan samu ba ko saboda abin da nasara zai bani ba in ci amanar ƙasata da 'yan ƙasata. Wannan ba zancen ƙasa ba ne. Zancen ƙasa zance ne na aiki fi sabilillahi ga ƙasarka don al'ummarka ta hita cikin ƙangi da ikon Allah. Zance ne na zuciya guda. Kenan ka a yi mishi lalar fahimta da ana dibin zancen ƙasa ‘yan kurakuran mutane ne, wanda duk ya ce haka nan ba bai san ma'anar zancen ƙasa ba, kuma bai yi ma waɗanda sun ka rigaye mu adalci ba. Na gaya muku mutanen ga mun ka ba su, sarakunan ga duk da na gai, amma ƙasa sun ka zaɓa, zancen ƙasa ya sa sai da.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna matuƙar godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda da ikon sana da rahamansa ya yarda ya wayar da mu gari lafiya a cikin ƙoshin lafiya a wannan rana mai tare albarka, yawmul Juma'a, ranar Juma'a Vendredi, 12 ga wata na uku na Musulunci, Rabiul Awwal, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 5 ga wata na 9 Septambar, miladiya 2025. Alhamdulillah, alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan shine maganan mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger, Abdurrahman Tchiani, kuma shine gurinsa, shine muradinsa, shine alƙawalin da ya ɗauka da 'yan ƙasa na cewa za shi yi aiki tuƙuru wato ga ƙasar Nijar bisa ga amanar da al'ummar ƙasar Nijar suka goya masa baya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba sa ikon sauke wannan amana. Kuma alhamdulillah, ayyuka ga suna a ƙasar Nijar ko da wani lokaci suna kai kawo, ana tayin ayyuka. Ta baki wani yake cewa ko mahaukaci ya shigo Nijar ya san da Nijar ta canza, Nijar ta zama Nijar sabuwa, Nijar ta shiga cikin refondation. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, da wannan nukuta ko da wani lokaci muke kira zuwa ga al'umman mu ta Nijar na cikin gida da na waje, masu kishin ƙasar Nijar, waɗanda suke kishin wannan ƙasa ta ci gaba, ta kasance shakalla watan sallah. Abinda waɗannan jagorori namu masu albarka suke da buƙata gare mu na farko shine mu haɗa kawunanmu, mu zamanto tsintsiya ɗai maɗaurinki ɗaya. Babu mai yi sai Allah, kuma babu wanda ya isa ya yi in ba Allah ba. Na biyu, mu ci gaba da yi ma ƙasanmu addu'a, mu ci gaba da yi ma waɗannan jagorori addu'a dangane da irin namijin ƙoƙarin da suka yi wajen ceto ƙasar Nijar daga makircin turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suke ɓata al'amarin ƙasar Nijar. Nijar ta kasance Nijar. Nijar ta kasance mai cin gishin kanta. Nijar ta kasance wadda take alfahari da kanta. Nijar ta kasance wadda take tinƙaho da kanta. Nijar ta kasance wadda ta dogara da Allah ƙwaya ɗaya, wanda babu wani abin bautawa da gaskiya in ba shi ba. Ba wani wanda Nijar take tsura ma ido in ba Allah ba. Saboda haka Allah nan shi ne ya taimaki ƙasar Nijar. Allah nan shi ne ya ceci ƙasar Nijar. Allah nan shi ne ya buwayar da ƙasar Nijar. Allah nan shi ne ke taimakon ƙasar Nijar, kuma Allah nan shi ne ke bunƙasar da arzikin ƙasar Nijar dare da rana. Saboda haka muke roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ka ci gaba da kama mu mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah ka ci gaba da kama mu mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah ka ci gaba da buwayar da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah ka ci gaba da taimakon mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah ka shiga al'amuran mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Duk abin da yake alkhairi ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar, Allah ka cusa shi a cikin tunaninsa. Duk abin da ba alkhairi ba ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar, ko an ba sa shawararsa, Allah ka goge sa daga tunaninsa. Allah ka taimake sa, Allah ka buwayar da shi, Allah ka ƙara ɗaukakar da shi, Allah ka kare shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Maƙiyansa na bayyane da na ɓoye, Allah ka yi masa maganinsu. Maƙiyansa na cikin gida da na waje, Allah ka yi masa maganinsu. Maƙiyansa jar fata da baƙar fata, Allah ka yi masa maganinsu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Muna da mataimakin shugaban ƙasa, Prime Minister Muhammad Ali Lamine Zeine. Allah ka taimake sa, Allah ka ƙarfafe sa. Akwai ministorinmu na Nijar gaba ɗaya, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su. Muna da gouverneur-gouverneur na jihohin Nijar gaba ɗaya, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su. Muna da membre na Conseil consultatif pour la refondation, tun daga shugaba na Assemblée, wato Dr. Mahamudu Haruna Jingire, da membre na ainihin wato Conseil consultatif, Allah ka taimake su, Allah ka shiga a cikin al'amuransu, Allah ka cusa musu tausayin talakawa a cikin zuciyoyinsu, kuma Allah ka ba su ikon sauke nauyin da mai girma shugaban ƙasa ya ɗora musu da idanuwa da 'yan ƙasa suka zura musu domin ganin shin za a yi abin ƙwarai ko ba za a yi abin ƙwarai ba. Allah ka fitar da su daga kumyar duniya da lahira. Akwai préfet-préfet na jihohin Nijar gaba ɗaya, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su. Akwai AD AD na jihohin Nijar gaba ɗaya, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su. Muna da sarakan gargajiya, uwayen al'umma, suna ba da ƙoƙari wajen jawo hankulan al'umma da zamanar da tarzoma da kwantar da hankulan al'umma da zaman lafiya da kwanciyar hankali da bunƙasar da arzikin ƙasar Nijar. Wa'annan uwaye namu sarakuna, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su. Akwai sojojinmu da suke hilin daga da waɗanda suke cikin gida da dukkan porteurs de tenue na ƙasar Nijar, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka ba su nasara akan maƙiya, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan maƙiya, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan maƙiya. Waɗanda suka rasa rayukansu a cikin wannan al'amari, Allah ka yafe musu, Allah ka yi musu rahama, ka sa aljanna firdaus ta zama kuma a gare su, Allah ka sa su yi shahada, Allah ka zame musu gata wato a cikin iyalansu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Kar ku manta da yau ranar Juma'a, ku yawaita salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya fara da kansa a cikin Alƙur'ani: "Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim." Manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa mafi kasancewa kusa da ni a yinin alkiyama su ne waɗanda suke yawaita yi mini salati.
Don haka ku yawaita salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka yi tsira da aminci da albarka ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalin gida Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa baki ɗaya. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A zama wata muhawara da aka yi gidan tele na RTL a France, ana magana bisa ga baki ne a irin taimakon da suka shine wani daga cikin waɗanda suke magana ta muhawara yake cewa in tambayi kuma na idan an kai retiran baki cikin France, shekara nawa ainihin dan France zai yi yana aiki kafin ya je retret? Tambayar da yake na kahin nan ku saurare shi.
Je voudrais vous poser la question. Sans les cotisations des travailleurs étrangers, à quel âge légal devrait-on partir à la retraite pour équilibrer le système?
Je n'ai pas la réponse.
Ben voilà.
Kana la famille ka tambaya ku ne za ku amsa mana ita cikin comment, parce que su da kansu ma sun ce ba su sani ba. A rubuta mana comment sai shekara nawa ainihin dan France zai kahin ya je retret. A yi muna like, a yi muna sharing. Kuma sharing ya rage, da ana yi muna sharing video za a kai 5,000, 6,000, 7,000, yanzu dubu guda 2,000 ne ya dai. A ci gaba da muna sharing, ka tashi sharing a yi minimum mutum 20 shine ke ba mu ƙarfin gwiwa. Star Boy daga Germany.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.